الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بينك وجمعة شاتك وسقوة جماد الآخرة shekara ta 1443 wanda ya zo daidai da 21 ga watan 1 shekara ta 2022. Izinin Allah za mu tashi aya ta 124 cikin suratul Baqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya mana ni'imomi da yi ga Bani Isra'il da fifita su da yi akan duk al'ummatan zamaninsu, sannan ya gaya mana cewa mu kiyaye wata rana da za ta zo wanda wata rai ba za ta ishe wa rai komai ba, kuma ba za a karɓi wato fansa ba, kuma wata rai ba za ta cece su ba, sannan ba mai taimakonsu idan azaba Allah ta zo musu. Wani Allah yake nuna mana cewa su mutanen Makka suna nuna suna kan addinin kakansu Annabi Ibrahim. To shine Allah yake so nuna musu a ba a kansa suke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake kan abin da Annabi Ibrahim ya tafi a kansa. Sai ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu, ka tuna lokacin da rabbuhu ubangijin Ibrahim ibtala Ibrahim, ya jarrabi Ibrahim. Da me ya jarrabe shi? Bi kalimatin, da wasu kalmomi. To za a yi mana bayanin waɗanne kalmomi ne waɗannan. Fa atammahun, sai ya cika waɗannan kalmomin, ma'ana ya tsaya da su. Jarraba nan umarni da aka bashi, to kuma sai ya cika wannan umarnin. A wasiya da aka yi masa da wasu abubuwa, fa atammahun, sai ya cika wannan kuma wasiyar. To sakamakon haka qala, Allah sai ce da shi inni ja'iluka linnasi imaman, zan sanya ka kai jagora ne a cikin mutane. Qala, Annabi Ibrahim sai ya roƙa sai ce wa min zurriyati, ina so ma wannan jagorancin ka sanya shi a cikin zurriyata, su ma su zama jagorori a cikin al'ummarsu. To qala, Allah sai ce la yanalu ahdi zalimin, az-zalimin la yanalu ahdi zalimin, ahdi alƙawarina ma'anarsa umarnina, la yanalu ahdi, la yanalu zalimin, ba zai shafi waɗanda suke azzalimai ba. Wannan alƙawarin da i na sanya shi ya zama shugaba jagora, to wannan azzalimai ba za su same shi ba. Kenan kamar yana ce masa eh zan sanya a cikin zuriyarka waɗanda za su zama jagorori, amma banda me? Banda azzalimai. Ko sun zama shugabanni waɗannan, je ka na yi ka ne, domin me? Domin jagorancin su ba na ƙwarai ba ne. To wannan kalmomi da Allah ya ce, ko kuma Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da su, ko kuma ya umarce shi da ya yi su, ko ya wasiya gare shi da su, to malamai sun faɗi abubuwa da yawa waɗanda suka ƙunshi waɗannan kalmomi. Yana daga ciki cewa wannan kalmomi su ne ash-shara'i, shari'o'i. Fajami'u ma shara'a Allahu lahu, duk abin da Allah ya shar'anta masa, to wannan yana cikin waɗannan kalmomin. Amma Aka zo aka yi ƙarin bayani mai yawa game da waɗannan abubuwa. Magana farko wanda Abdulrazak ya fitar a musannaf nasa, ya ce shine almanasik, ayyukan hajji, wanda Allah ya umarce shi ya zo mai wa iz yarfa Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il, ya umarce shi ya zo ya tada ainihin ginshiki na ginin ɗakin Ka'aba. To wannan menene? Umarni ne da Allah subhanahu wataala ya bashi ya zo ya wannan. Suka ce to wannan yana daga cikin waɗannan kalmomi da Allah ya umarci Annabi Ibrahim da su. A ruwayar Abdulrazak har ila yau daga Abdullahi dan Abbas ya ce ibtalahu bit tahara, ya jarrabe shi, ma'ana ya umarce shi da yin tsarki, ya tsarkaku, ya yi tsafta. Wannan tsaftar khamsin fil ra'si wa khamsin fil jasadi, abubuwa biyar a kansa ya tsaftace su, abubuwa biyar kuma a jikinsa. Na jiki su ne dai waɗannan ashirin min alfitra, abubuwa guda 10 da ake so mutum ya ga ya tsaftace shi a jikinsa, tun daga ƙasu sharib, sai saye gashin baki, kurkurar baki, shaƙarwa, asuwaki, taje kai. A jiki kuma akwai yanke farce, akwai ainihin cire gashin hammata, akwai alkhitan, kaciya, akwai tsige a halƙul'ana, gashin gaba, aske gashin gaba, akwai tsige hammata, akwai kuma ainihin tsarki shine wanke gurin bawali da fitsari. To wannan suna daga cikin kalmomi kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari daga Aisha, ashrun min alfitra, ya jero waɗannan abubuwa guda 10. A hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira kuma ya jero guda 5, ya faɗi alkhitan shine farkon dama wanda ya kaci Annabi Ibrahim, wanda ya ce uktutina, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, uktutina Ibrahim Khalilur Rahman wa huwa Ibnu 40 sanatan bil qaddum. An yi wa Annabi Ibrahim kaciya yana ɗan shekara 40 bil qaddum. Qaddum wato aska kenan. Akwai kuma quddum sunan wuri. Ba an masa wannan. Wasu sun ce a yana ɗan shekara 100 ne ma, wasu suka ce a yana ɗan shekara 120 ne ma sanda aka ba shi wannan umarnin. To yana daga cikin waɗannan kalmomi har ila yau wanda aka jarrabe Annabi Ibrahim da su, su ne aka ce al-Islam 30 sahaman, wato rabu guda 30 waɗanda suka zo a musulunci. Daga ciki akwai ayoyi guda 10 a cikin suratul Bara: at-ta'ibuna al-'abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkari wal hamiduna ko wal hafizuna li hududillah. To sannan 10 a cikin ainihin qad aflaha al-mu'minun, qad aflaha al-mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un, har zuwa ƙarshe, ayoyi guda 10. Sannan na sala sa'ilun bi azabin waqi'a lil kafirin laysa lahu dafi. Sannan da kuma ayoyi na cikin suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizuna furujahum wal hafizat wal dhakirina Allah kathiran wal dhakirat. To waɗannan aka ce su ne kalmomi da aka jarrabe shi da su kuma ya cika su. Da haka fa atammahunna kulluhunna, fa atammahunna kullahunna kenan, ya cika su baki ɗaya. To da haka sai Allah subhanahu wataala ya yabe shi da wannan, ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, Ibrahim wanda ya cika me umarnin Allah. Ibtala ya umarce shi, fa atammahunna, sai ya cika su. Anan sai kurukure cewa Ibrahim alladhi waffa, da Ibrahim wanda ya cika me a umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. To yana daga cikin waɗannan kalmomi kamar yadda Hassan al-Basri ya ce ibtalahu bil kawkab faradiya, Ko an jarrabe shi da kaukab, tauraro. Wabtalahu bil qamar faradiya, wabtalahu bil shamsi faradiya, wabtalahu bil hijrati faradiya. Can da ya ce qala inni zahibun ila rabbi sayahdin. Wabtalahu bil khitani faradiya, wabtalahu bi ibnihi, ma'ana ya masa umarni duk da wa'annan. Wabtalahu bi ibnihi, ya jarrabe shi da ɗansa ko. Falamma balagha ma'ahu sa'a qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara qala ya abati if'al ma tumar sajini insha Allah. To kaga duk waɗannan suna daga cikin jarrabar da aka yi masa. Wasu suka ce a'a, wannan ayoyin da suka zo a cikin wannan dai surar ga su nan wanda za mu karanta su nan gaba. Daga ciki ya ce qala inni ja'iluka lin-nasi imaman. Jagoranci mai nauyi ne, ya karɓa kuma ya yi abin nan. Wa iz yarfa Ibrahim al-qawada min al-baiti, shi ma duk yana cikin waɗannan kalmomi. Sa'annan wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'il an tahhira baiti. Ahidna ma'ana amarna Ibrahim. Na'am. Wa iz yarfa Ibrahim al-qawada min al-baiti wa Isma'il rabbana taqabbal minna. To duk waɗannan suna daga me? Suna daga cikin waɗannan kalmomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya me? Ya jarraba Annabi Ibrahim, amma kuma me? Ya tsaya da su kuma ya cika su, bai saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Yace qala la yanalu ahadi adh-dhalimin, da ya ce wa la yanalu ahadi adh-dhalimin, wannan ishara ce akan me? Ishara ce akan cewa ashe a cikin 'ya'yansa akwai wanda za su yi ba daidai ba. Shi sa Allah sai ce to ba duka ne wanda ba duka ne ma alƙawari ba. Ya nemi wa min zuriyati, ko a sa daga cikin zuriyarsa waɗanda za su zama me? Wanda za su zama imaman, shugabanni, jagorori. Amma ya ce banda me? Banda wanda suke azzalimi. To shi ma aka yi fassare-fassare game da wannan. Yana daga ciki innahu sayakunu fi zurriyatika zalimuna, kenan za a samu a cikin zuriyarka wanda za su yi zalunci. Gani ko? Magana ta biyu, ai la yakunu li imamun zalimun, amma ba ni ba zan yadda in samu jagora wanda yake azzalimi. La yanalu ahadi zalimi. Wata ij'al la aj'alu imaman zaliman yuqtada bihi, ba zan yadda in sanya jagora wanda za a zo azzalimi ba, wanda za a zo ana koyi da shi a cikin zaluncinsa, zalunci ya yaɗu a tsakanin al'umma. La yanalu ahadi zalimi. Wani ko? To duk wannan yana daga cikin wannan. Da ya ce wa min zurriyati, ita amma man kana minhum salihan faj'alhu imaman yuqtada, wanda ya zama mutum ne na ƙwarai to ka sanya shi shugaba. Wa amma man kana zaliman fala wala ni'mata ayn, wala ni'mata ayn, ma'ana ko kaɗan. Shine idan suna magana suke cewa wala ni'mata ayn. To waɗannan suna daga cikin fasarori da aka yi game da me? Game da la yanalu ahadi az-zalimi. Na'am.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين.
Na'am.
أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Na'am. Allah ce wa ja'alna al-baita mathabatan lin-nas. Ka tuna lokacin da muka sanya ɗaki mathabatan, ya zama mathaba, wurin dawowa, linnasi ga mutane. Wa amnan, muka sanya shi gurin aminci, linnasi ga mutane.
Sawa'un 'yan Makka ne ko waɗanda suka zo suka shigo Makka. Wattakhidhu, ku riƙi, musallan, wurin sallah, min maqami Ibrahim, daga ainihin maqami Ibrahim. Ku riƙi wurin sallah idan kun yi ɗawafi kenan. To da Allah ce wa ij'alna albaita, mun sanya ɗaki mathabatan, daga mathuba ne. Mathuba shine kaiwa da kawowa. Wuri ne da in mutum ya je zai so ya dawo gida, in ya dawo gida kuma zai so ya koma. To haka ɗakin Ka'aba yake. Sai ce ma'ana la yaqaduna fihi wataran, ba za su taɓa iya gama biyan buƙata ba da ɗaki. Ya atunahu summa yarji'una ila ahlihim summa ya'uduna ilayhi. Za su je, in ka je kwana biyu sai ka ji kana sha'awa a dawo gida. In ka dawo gida kuma zuwa wani lokaci sai ka ji kana me? Kana sha'awa a koma. Shi sa ya zama sai aka sanya shi mathubatan, ay yathubuna ilayhi thumma yarji'un. Za su baro shi sannan su sake komawa. Yana daga cikin ma'ana mathabatan ay la yansarifu anhu munsarifun wa huwa yara annahu qad qada minhu wataran. Wani ba zai iya bashi baya ba ya dinga ganin ainihin shi kenan ba ni na gama da shi. Shine wataran. Shi ai na riga ni na gama da Ka'aba. Eh? Babu. Dole wani lokaci zai ji me? Zai ji yana so ya dawo, sai dai kawai in bai samu dama ba ko wani uzuri ya tare shi. Amma ba haka ba, ko ya dawo zai ji wani lokaci yana so ya koma. Haka ya thumuna ilaihi min albuldani kulliha wa yatunahu, suna gangarowa zuwa gare shi daga dukkan garuruwa, suna don zuwa gare shi. Kamar yadda wani ce ja'ala albaita mathaban lahum laysa minhu ad-dahra yaqduna alwatar. Allah ya sanya ɗakin Ka'aba mathaba, wurin son dawowa ne zuwa ga mutane, ba za su taɓa san, ba za su taɓa ƙosawa da shi ba. Ko kuma mathabatan linnas majma'an linnas, matattara ne na mutane. Kuma haka ne, domin matattara ne na duk mutanen duniya. Wannan guri babu me ga irin wanda ba za ka samu ba. Wataƙila su kaɗai ne za su iya ce ma ga iya ƙasar da ta shigo ta hanyar bizar da suka bayar, cewa eh ga yawan ƙasashe da suka shigo da ƙasa ƙasa da ƙasa ƙasa mun ba ta biza. To su ne za su iya gaya ma. Amma ba haka ba, in ka ga wannan sai ka ga wancan, sai ka ga wancan. In ba ka saba da zama da mutane ba, to ba za ka iya ma rarrabe wannan 'yan ina ne, wannan 'yan ina ba ne. In farare ne ba za ka bambance wannan ɗan ɓangaren Asiya ne, wannan ɗan ɓangaren ina ba ne, ko wannan ɗan ɓangaren Laraba ne, sai wanda yake dama ya zauna da ainihin irin waɗannan daban-daban ya rayu da su. To wannan sai ya iya bambance ma saboda yau da kullum da kuma watakila a ɗabi'u da al'adu irin nasu da ya gani da kuma kamanni, shi ma dai yau da kullum ɗin ce za ta sa. Qala Dhahhak, sannan ya ce wa amnan, ya sanya shi amnan, wurin aminci. Aminci ga ko game ga 'yan Makka da aminci ga baƙi. Allah ce ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayta al-Harama qiyaman lin-nas. Allah ya sanya Ka'aba ɗaki ne mai alfarma, qiyaman lin-nas, wanda yake mai kariya ga mutane, kariya ga abokan gaba, wa an yuhmala fihi sila. Su kansu abokan gaba in sun shiga ba za a kashe su a wannan ba, sai sun fito waje, domin an hana ɗaga takobi ainihin a cikin Ka'aba, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya sanya maka ɗaki ne mai alfarma, ba a taɓa halatta shi ga wani ba. Kafin ni ma an halatta mun shi ɗan wani lokaci na wuni, shikenan ya koma ya zama mai, ya koma ya cikin haramcinsa da alfarmarsa, ba za a taɓa ɗaga takobi a cikinsa ba. To wannan yana daga cikin amincinsa. Yana daga cikin amincinsa, kai dabbar da take cikin harami ma ta samu mai, ta samu aminci. Kai ciyawa ta harami ta samu aminci, domin ba za a taɓa yanke wannan ciyawa da niyyar a je a ci, sai dai kawai idan da niyyar a yi wani abu na amfani da ita. Wannan yana daga cikin duk aminci da wannan Allah ya sanya shi.
Wa amnan, mun sanya shi aminci daga dukkan me, daga ainihin abubuwa na ɓarna. Don wanda ya zo zai aiki na ɓarna, to Allah zai kunyata shi a wannan gurin. Zuwa wani lokaci za a gano shi, zuwa wani lokaci za a ɗago shi, domin Allah ya kiyaye ainihin ɗakinsa. Sai ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musallan, wattakhidhu musallan, ku riƙi wurin sallah min maqami Ibrahim, a maqami Ibrahim. To ina ne maqami Ibrahim? An yi fassare-fassare da dama. Aka ce maqami Ibrahim alharamu kulluhu, baki ɗayan haram. In an ce haram ba ana nufin Ka'aba ba. Harami guri ne da yake da iyakoki. Tun lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ya gina Ka'aba, Allah ya turo mala'ika Jibrilu gurinsa ya nuna masa ina ne inda haramin Makka yake. Ina ne inda haramin Makka yake? Da ya ce ja'alallahu al-ka'batal baital harama. To ina ne haramin Makka yake? Yi gabas da shi, ya nuna masa inda harami, inda boda take ta harami. Ya yi yamma da shi, ya nuna masa inda iyaka take. Ya yi kudu da shi, ya nuna masa inda take. Ya yi arewa da shi, ya nuna masa inda iyaka take. Haka mala'ika Jibril ya nuna wa Annabi Ibrahim duk waɗannan gurare da yake su ne boda harami. Amma inda ya fi yawa shine ɓangaren mai, ɓangaren yamma. Shine za ka yi tafiya mai nisa har ka kusa da mai, har ka ci rabin Jidda kafin ka zo ka tarar da iyaka ta harami. Amma mafi kusa shine hanyar Madina, inda Masjidu Aisha yake. Na ka san da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hajji tare da sa Aisha, ita haila ta kama ta, bata yi umra wannan a zuwanta, sai dai hajji kawai ta yi. Shine ta ci to ya kowa zai tafi da umra da haji, ni zan koma da hajji kawai. Musamman manzala ya zo duk da matayensa, a san akwai ɗan abu na abun nan a rai, kowace ta koma da me, da hajji da umra, ni zan koma da hajji kawai. Manzala ce dan wata Abdurrahman ya raka ta alhillu, aqrabul hil. Hillu shine wajen harami, to hillu mafi kusa, ya raka ta ta je ta ɗauko ainihin harami a nan. Wannan ɗaya daga cikin maganganun malamu cewa kenan mutum yana Maka zai yi umra ya fita waje, amma magana mafi inganci ba sai ya fita ba. Wannan manzala ya yi ne kawai don ya daɗaɗa Aisha rai ta ga cewa eh lallai ta yi umra ɗin. To kaga wannan ɓangaren kenan. To haka kowane wajen Arfa, kafin ka je Arfa za ka ga iyakar haram. Kita shi kansa masallaci na Arfa rabinsa a harami, rabinsa kuma a wajen harami. Isa da zarar an yi sallah za a dinga cewa da alhaji su shiga filin Arfa, su bar ɓangaren nasa na da, su shiga filin ainihin harami. To wannan nan ne iyakoki na harami. To manzo Allah ma ya sanya Madina ita ma ya sanya mata harami kamar yadda za mu karanta a nan gaba. To magana ta biyu shine shi harami huwa almasjid, iyakar masallaci, gurin Ka'aba kenan da kewayen inda ake sallah shine harami. Magana ta uku, alhajju kulluhu, duk gurin da ake aikin hajji harami ne. Kenan kaga ba iyaka kawai haramin Makka ba, har su wajen harami kamar su Arafat tana wajen harami, ita ma wai tana cikin maqamin Ibrahim. Wasu ka ce a alhajaru maqamu Ibrahim nabiyullah, a nan Hajarul Aswad wannan ɗan dutsen da ake shafa shine me, shine, ko kuma a hajar dutsen da Annabi Ibrahim ɗin ya taka lokacin da ginin Ka'aba ya tsawo inda tsawonsa ba zai kai ba shi da ainihin ɗansa Ismail, da Allah ya umarce su su gini, aka kawo musu dutse suna takawa suna hawa suna aiki. To wannan alamu na kafar Annabi Ibrahim da ya taka wannan dutse, to shine wannan hajar, shine maqamin Ibrahim. To aka ce dalili ma na wannan aya shine abinda Hassan al-Basri da wani su suka rawaito, da Ibn Abi Hatim shi ma ya rawaito da sanadinsa har zuwa wato Ja'far bin Muhammad, shi kuma ya karo daga babansa, ya ce ya ji Jabir yuhaddisu an hijjatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana ba da bayani game da hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ce lamma tafa Nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi ya dawafi, qala lahu Umar, Umar sai ce hadha maqamu abina. Da ya ga wannan dan dutsen da Annabi Ibrahim ya ce wannan shine maqamu abina. Qala na'am. Qala afala nattakhidahu musallan? Umar ya ce me zai hana mu riƙe shi wurin sallah kenan idan mun yi dawafi? To shine sai Allah ya saukar wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. To ruwaye da dama sun zo akan wannan cewa Umar, Allah ya kara masa yarda, shine wanda yi wannan tambaya kuma sai ayar ta sauka. Ibn Marduwa, Ibn Abi Hatim da shauransu duk su Nasa'i, Imam al-Bukhari kansa ya rawaito wannan cewa kissar ta faru ne sakamakon tambayar da Sayyidina Umar ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin muwafaqat Umar, abubuwan da Umar ya dace ya faɗe su sai kuma aya ta zo akan wannan. Yana daga cikin irin muwafaqat na Umar, ya ce qultu ya Rasulullah yadkhulu alayka albirru wal fajir falau amarta ummahatil mu'minina bil hijab. Sha'anin hijabi. Umar ya ce ya Rasulullah, mutane suna shiga gidanka, na kirki zai shigo, wanda ba na kirki ba zai zo ya shiga gidanka. Ina ma ka yi umarni a yi hijabi a tsare iyalinka, ba kowa da kowa zai shiga yana ganin su ba. To sai aya shi ma ta hijabi ainihin ta sauka. To wannan yana daga cikin muwafaqat Umar. Hakanan yana daga ciki balagani mu'atabatin nabi sallallahu alaihi wasallam ba'd nisa'ihi fadakhaltu alaihinna faqultu in tahaytunna aw la yubdilanna Allahu rasulahu khairan minkunna. Lokacin da mata annabi suka dan masa dai wani abu dai haka na sha'anin zamantakewa, to shine Umar ya shiga gurin sa ya ce to ko dai ku bar yi wa annabi irin wannan, ko Allah ya musanya muku, ya musanya masa ku da wanda ya fi ku alkhairi. Shi ma sai aya mai ta sauka cewa asarabu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimat. To waɗannan suna daga cikin na'am duka muwafaqat na Umar. To dangane da wancan saɓani da aka yi na cewa wanne ne maqami Ibrahim, to Imamu Muslim ya zo da ruwaya ingantacciya wacce ta yi nuni zuwa magana wacce take mafi rinjaye akan me maqami Ibrahim din. Imamu Muslim ya rawaito a sayinsa daga hadisin Hatim bin Ismail, haka ne Imam al-Bukhari na'am ya rawaito daga Amr bin Dinar, ya ce na ji Abdullahi dan Umar yana cewa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, wa tafa bil baiti sab'an, sai dawafi bakwai a daki, wa salla khalfal maqami rak'atayn, ya je khalfa maqami Ibrahim ya sallame raka'a biyu. فهذا كله مما يدل على أن المراد بالمقام إنما هو الحجر الذي كان إبراهيم عليه السلام يقوم عليه لبناء الكعبة. إنما زال aikace gashi da igama sallah sai je me, sai je wannan gurin dutse wanda Annabi Ibrahim ya taka sanda yana gini shi da ɗansa, ya yi sallah a wannan gurin. Kuma kafin ya je sai ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ya karanta wannan. Don haka wannan ya nuna cewa lalle ashe wannan ɗan dutsen shine mai maqami Ibrahim. To a ina yake maqami Ibrahim? Asali maqami Ibrahim a jikin Ka'aba yake, kamar yadda ruwaye suka zo suka nuna. Lokacin da Annabi Ibrahim ya gama ainihin gininsa sai haɗa shi a jikin garin Ka'aba, ko kuma a'a da ginin ya ƙare a nan daidai inda ya ƙare sai ya bar shi a nan, asali a nan yake, kamar yadda ruwaye suka zo suka nuna. Yana daga ciki abin da aka samu daga Imam al-Bukhari yake cewa wa kanat atharu qadamaihi zahiratan fi, alamun kafa Annabi Ibrahim bata gushe ba zahira akan wannan dutsen, ana ganin.
Lam yazal hadha ma'rufan ta'rifuhu al-arab fi jahiliyatiha. Wannan abu ne da an san shi, Laraba sun san shi a jahiliya, cewa wannan alamu na kafarsa ana ganin su akan wannan dutse. Amma me ya faru daga baya kuma sai suka dinga shafewa, suka dinga mai shafewa. Me dalilin shafewa? Shine abin da ainihin aka rawaito cewa Ibn Malik ko ya ce ra'aytu al-maqama fi asabi'ahu alayhi salam wa akhmasa qadamayhi ghayra annahu azhabahu mashu an-nas bi aydihim. Yace shi ma Anas bin Malik yake faɗa wannan, yake cewa na ga maqam, shi maqam ɗin wannan maqam Ibrahim, akwai 'yan yatsun Ibrahim alaihi salam, akwai 'yan kwarin kafarsa. 'Yan kwari shine ramin kafa ɗin wannan ƙasan tafi. To amma me ya tafiyar da shi ba a ganin sa yanzu sosai? Yace ghaira annahu azhabahu mashun nasi bi aidi, shafar mutane da suke suna shafa suna shafa yau da kullum shine ya tafiyar da me, shine tafiyar da wannan alamun, ya zama yanzu ba a ganin tafin kafar Annabi Ibrahim akai. Haka nan ruwayar Ibn Jarir har zuwa Qatada a daidai wannan aya ya ce inna ma umiru an yusallu indahu, abinda aka umarci mutane su yi sallah a wurin maqami Ibrahim, ba ce su je su ta me ba, su ta shafa ba, ba umarce su. Wala mi Umaru bi mashi wa qad takallafat hadhihi al-ummatu shay'an ma takallafatu al-umamu qablaha. Wannan al'umma ta dora kanta abin da al'ummatan da suka gabata har ya zama baki. Wannan ya nuna mana wannan. Don haka kawai abin da ake so ga mutum, abin da aka umarce shi da shi, to ya tsaya nan, ba kamar yadda mutane suka ɗora kansu ba. Wani ma ya je ya riƙe ko ginin, ya riƙe ƙanƙan da sunan cewa kamar wani guri ne na mai na amsa addu'a da shauransu. Na.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
A sake. A sake.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل.
Na, to. An tahira ko? نعم. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Bayan wancan umarni da Allah ya wa Annabi Ibrahim da wancan kalmomi kuma ya cika su, to sai Allah ya umarni kuma gare shi da ɗansa baki ɗaya cewa ahidna, ahidna ma'ana auhaina shine magana mafi inganci, ko amarna mun umarci, amma ma'anarsa da ma'ana auhaina ta fi saboda ta'addada da ila. Wa ahidna aw auhaina ila Ibrahim, mun yi wahayi zuwa Nabi Ibrahim wa Isma'il da ɗansa Isma'il, an tahira ku su biyun nan su tsarkake baitiya ɗaki na, in ji Allah, litta'ifin ga ta'ifin masu ɗawafi. A nan masu ɗawafi an ce su ne baƙi da suka zo daga waje don ibada, ko umra ce ko hajji ne ko ɗawafi ne na mustahabbi, almuhim da wanda suke ba 'yan Makka ba. Wal'akifin da masu zama su ne 'yan Makka, to a tsarkake ɗakinsa. Na warruka'i da masu ruku'u, As-sujud, masu yawan sujada, to a tsarkake musu ɗaki. Daga me za a tsarkake musu ɗaki? Za a tsarkake musu ɗaki min al-awthan, daga gumaka. Kenan kada bar gumaka a kewayen ainihin Ka'aba. Warrafath, da batsa, wa qawlu zur, da ƙarya, war rijis, da duk abin da yake dauɗa kamar bautar gumaka. To wannan a tsarkake ɗakin Allah gabarinsa. Kada a bari wani abu makamantan wannan su zama a cikin ɗakin Allah, na shirka, na kulumboto, na wasu abubuwa makamantan wannan. Haka a ruwayar Abdurrahman bin Zaid ita min al-asnami, a tsarkake shi daga gumaka allati ya'buduna, wacce suke bautawa. Domin allati kana al-mushrikuna yu'azzimunaha, wanda mushrikai suke girmamawa. To ai za mu ga wannan lokacin Ka'aba ai ba kowa ma ko illa yan abin da ba a rasa ba, wanda bayan Annabi Isma'ila ya girma a tsakaninsu. Amma sanda Annabi Ibrahim ya zo, ai gurin filin Allah ne kawai, sai me? Sai alamomi na foundation na ginin Ka'aba. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'id min albayt, qawaid foundation din. To kai kenan ba komai a sannan. To amma kamar izina ne ana ga ainihin alkawari ga Annabi Ibrahim, to amma alkawari ne ga wanda za su zo ma bayansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda za su zama khalifofinsa, da waɗanda za su zama halifofin halifofinsa, na duk su zama mai sun tsarkake ɗakin Allah ga dukkan abin da zai zama na shirka ne, da abin da zai zama na bautar gumaka ne, da abin da zai zama na mai duk wani abu da ke na dauɗa wanda bai dace da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To shi sa Allah ya ce wa iz bawwa'na li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bi sha'a wa tahhir baiti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. Yace lokacin da muka zaunar da Annabi Ibrahim makanal baiti, inda ɗaki yake, kaga kenan sannan ba ɗaki. Allah tushrik bi shay'an, muka ce to kakka yadda ka tara wani abu da ni. Allah bai yadda a haɗa shi da wani ba, musamman kuma a ce a inda yake ya ajiye wannan ɗaki, tunda ɗaki ne wanda yana ƙasa amma har me, har Baitul Ma'mur, har sama ta bakwai, duk shi ne. Inda muke a nan na yi mala'iku can suna nan suna me, suna suma ɗawafi, wanda aka ce kullum mala'ika 70,000 zai kewaya shi, kuma in ya tafi ya tafi kenan, sai dai su je a ba su kuma wani aikin daban. To don haka a tsarkake wannan ɗaki gaba. Sai ce wa tahhir baitiya lit-ta'ifin, a tsarkake ɗakina lit-ta'ifin, ga masu ɗawafi. Sai ce wal qa'imin. Kaga ya fassara mana can ta'ifin baƙi kenan, qa'imin mazauna yan gari kenan, wa ruk'i sujud, da masu yawan ruku da masu yawan sajada. To a tsarkake masa ainihin duk a tsarkake musu ɗaki gabarin wa'annan abubuwa da ba su dace da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'a lil-'akifu fihi wal bad. Kaga al-'akif yan gari kenan, al-bad baƙo wanda zai zo ibada. To wanda suke tokare waɗanda za su zo su bautar Allah a nan, to lalle waɗannan su ne waɗanda suke kafirai. Kana cewa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, ba ma shirka ba, wanda ya nufi wannan ɗakin bi ilhadin da ilhad shine shishige da tsallake iyaka, bi zulmin da zalunci, nuziquhu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa daga azaba wacce take mai raɗaɗi. To kaga ba ma wanda za su je su yi shirka ba, a wanda za su je da niyyar su yi cuta a gurin, su yi zamba, su yi wasu abubuwa da ba su dace ba, ko da bai kai shirka ba, Allah ce zai ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi. Wannan ya nuna alfarman wannan ɗakin, wanda galibi Allah baya kama mutum sai da abin da ya aikata, ko sai da abin da ya aikata sannan za a kama mutum da shi. Amma nufin yin mummunan abu a ɗakin Allah, to.
Wannan nufin kawai ma ya isa ya masa azaba, ba sai ya aikata ba. Wannan ya nuna girman me? Wannan ya nuna ainihin girman wannan guri. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi haraman amina, harami ne wanda yake amintacce, ba za a taɓa yin abin da bai kamata a wannan gurin ba. Na. Wa iz qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Wataƙila yana daga cikin hikimar talbiya tunatar da mu waɗannan abubuwa, tsarkake ɗakin Allah. Sa da ka ce labbaik Allahumma hajjan, Allah na amsa ma hajji, sai ka yi me? Labbaik Allahumma labbaik, labbaika la sharika lak. Don haka kan mutum ya je da wani abu, wannan abu sai fara zuwa kwakwalwarsa, la sharika lak. Kan mutum ya je da wani abu na surkulle ko na tsafe-tsafe ko na shirka ko na kaza zuwa ɗakin Allah, domin yin wargi ne ga ɗakin Allah ka je da waɗannan abubuwa. Allah ce wa qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat. To wannan bayan Annabi Ibrahim Allah ya umarce shi ya gina ɗakin Ka'aba. To sai bayan Allah ce wa rafa Ibrahim al-qadim min al-bayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna ko naka antas samiul alim. To sai kuma Annabi Ibrahim ya yi addu'a ga wannan gari da waɗannan addu'o'i wanda har yanzu suke tasiri. Wa qala Ibrahim, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi, an shafe ya ta nida'i don me? Don nuna kusanci. In ka ce ya kaman kana kirawo na nesa ne, amma Rabb kawai ga ka gashi ne, nuna kusanci. Yace rabbi Ubangiji, ij'al hadha albalada amina, ka sanya wannan gari amintacce. Ko to Allah ya sanya shi amintacce, amintacce gabaran ayyaki a cikinsa, amintacce gabaran ay shirka a cikinsa, amintacce gabaran ainihin wasu abubuwa ma a taɓa su, wato dabbobin ciki, ciyawar ciki, bishiyoyin ciki, duk waɗannan sun samu me? Sun samu wannan aminci. Warzuq ahlahu min ath-thamarat, ka azurta masu zama a Makka min ath-thamarat, daga ɗan itaciya, shine abin da za su ci. To amma Annabi Ibrahim bai tsaya nan ba, sai ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani gare su da ranar lahira. Me yasa? Saboda dama Makka ba a yadda wanda bai imani da Allah da ranar lahira ma ya shige cikinta. Sai yanzu da aka samu wannan shakiyanci ko? Cewa ta zama tourism, yaƙin gurin yawon shaƙatawa ne, kowa ma ya iya shiga. Amma da fa kafin ka shiga Makka akwai shari'ul hawaja. Me hawaja? Gargaliya ce, shari'ul kuffar ke, titin kafirai. Ya yi haka. Can masana'antu ne, wani babban abu ne da ake buƙatar aikin wanda ba musulmi ba, to duk sai aka yi su can waje. Kafin ka shiga Makka ga titin inda wannan gurin masana'antu ne, waye duk ga su can. Je can su babban asibiti na Annur, wanda shine babban asibiti na Makka kenan, ko da ana buƙatar aikin wanda ba musulmi ba saboda ƙwarewa, to ga hanyar da zai bi ya je gurin, amma ba zai keta cikin Makka ba. Shi sa na ce man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar, saboda ba guri ne na wanda bai imani da Allah da ranar lahira ma ya shiga gurin ba, babu wani. To kaga Wannan ya nuna mai addu'a Annabi Ibrahim. Na farko aminci, wanda duk gurin da zai ci gaba sai da aminci. Me yasa Makka take da bukatuwa zuwa aminci? Saboda guri ne na bakin duniya. In an ce ba aminci, ya za a yi baki su shigo su zo su yi bautar Allah Tabaraka wa ta'ala? Ya za a yi su sauke farallin da Allah ya ɗora musu? Kowa zai ji tsoron zuwa ne. Amma so ake zo lafiya, ya gama aikinsa lafiya, ya koma lafiya. Gani to wannan ta haka ne za a samu aminci. Kuma ba shakka su suna iya ƙoƙarinsu, don a lokaci guda za ga an sa wato ma'aikatan tsaro na ɓoye, sai ka ga an sa dubu kaza, CCTV ɗaruruwa tana aiki. Haka mutum mai ƙoƙarin ya aikata wani laifi kawai sai dai ji an riƙe hannunsa, an yi waje da shi. Saboda me? Saboda wannan ƙoƙarin da suka yi na me. Wannan yana da sa na abinci, Allah ya lamunci. Duk wani abu da zaka nema zaka same shi a Makka, amma kuma ba a yin sa a Makka. Duwatsu ce wanda ya taɓa kewayawa wajen Makka zai sha mamaki inda ko ina kawai dutse ne, ba alamar wani guri da za a iya shuka. A nan dai ƙwaryan Makka ne. Kai ka tafi har zuwa sai ka fita nesa can hanyar Ta'if, to sannan za ka samu wurare masu da wanda za a iya yin noma. Amma dai kewayen Makka da kawai dutse ne da dutse da dutse. To amma kuma duk abin da ake nema na abinci to za a same shi a nan. Wataƙila mafi arha kuma a garinka da garinka daga can garin da aka kawo shi har zogale duk akwai. Na ga masu sai da zogale kuma a nan ake samuwa, can waje suke samo shi. Gani ko? A zo a yi ana sayarwa abubuwan da baka zato, da wanda ake kawowa daga nesa ma suna nan ga su nan fiye da inda ake samun su a ƙasarsu. To wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ita ce take tasiri har zuwa yanzu. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, ko wanda imani da Allah da ranar lahira. Qala wa man kafara, wanda ya kafirce, fa umatti'uhu qalilan, zan jiyar da shi daɗi na qalilan, ɗan kaɗan na nan rayuwar duniya ne ko. Summa tarruhu, sannan in buƙatar da shi ila azabin nar, zuwa azaba ta wuta, wa bi'sal masir, makoma ta yi muni ta mutum a ce azabar wuta ita ce makomarsa. Wannan shi ya sanya Makka, Annabi Ibrahim kuma shi ne ya addu'a ya sanya Makka ta zama harami, kamar yadda hadisai da dama suka tabbatar. Daga ciki akwai hadisin Jabir bin Abdullah, ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Ibrahim harrama baitallahi wa ammanahu. Ibrahim ya sanya harrama, ma'ana ya sanya ɗakin Allah harami, wa ammanahu, ya amintar da shi. Wa inni haramtul madinata, ni ma na sanya Madina harami, ma baina labatayya, abin da yake tsakanin ungoyinta guda biyu. Ungoyinta guda biyu su ne harrar sharqiyya da harrar garbiya. Wasu ungoyi ne a Madina wanda suka sanya masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsakiya, ɗaya tana gabas, ɗaya tana yamma. Abin da ake cewa harra, unguwa da take shimfiɗa da dutse a ƙasanta, ba dutse mai tsawo ba a ƙasan. Mu a nan muna cewa kamfa, ko ungoyi da aka ce kamfa, to su ne wanda suna shimfiɗa da dutse a ƙasa. To su ma harra sharqiyya haka ne. La fala yusadu saiduha, ba za a yi farautar ta ba. Dabbobi da suke cikin harami, sawa'un na Makka ne ko na Madina, to ba za a yi farautar su ba. Sai dai kawai akwai bambanci. Na Makka in kai akwai jaza'u said, sai ka biya. Na Madina kuma ka yi laifi amma ba biya. Wala yuqa'u udaha, ba za a yanke ainihin ƙayarta ba. Wannan ba za a ƙaya ma da take nan ta samu arzikin wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai bayyana mana me ake nufi da ainihin haram, ta ya sanya ta harami.
Shine zo a hadisin Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Ibrahima kana abdullahi wa khalilahu. Annabi Ibrahim bawan Allah ne, badaɗayinsa ne. Wa inni Abdullahi wa rasuluhu. Ai ni ma bawan Allah ne, badaɗayin manzansa ne. Wa inna Ibrahim, amma bai ce Khalilullah ba ko? Wa inna Ibrahim harrama makkata. Annabi Ibrahim ya sanya Makka harami. Wa inni haramtul Madinati. Ni ma na sanya Madina ta zama harami. Ma baina labataihi, abin da ke tsakanin ungoyinta guda biyu, harar sharqiyya da harar garbiya. Daga kuma kudu, daga yamma a arewa zuwa kudu shine me wasu duwatsu guda biyu. Can a bayan Uhud akwai Thawr, shine iyaka. Nan kuma daidai da inda ake ɗaukan harami shi ma akwai dutse wanda zai gaya mana shi, shine boda haramin Madina na daga kudu. Sai ce idahuha wa saiduha, ƙayarta da farautarta duka an haramta, ba za a taɓa su ba. Wala yumalu fiha silahu liqital, ba za a ɗau makami a cikinta ba dan yaƙi. Wala yuqta'u minha shajaratun, ba za a yanke bishiya ba a cikinta, illa li alafi ba'irin, sai dai dan abincin raƙumi. To wannan shine kawai wanda Abbas ya ce illa al-izkhir. Bayan manzo Allah ya faɗi ce illa al-izkhir, manzo Allah ya ce illa al-izkhir, sai dai izkhir shine ciyawa wacce ake buƙatar dabbobi za su ci, kuma za a yi bunu da ita, a yi rufin ɗaki da ita. Wannan shine inda suka da shi da Annabi Ibrahim, shi ya sanya Makka ta zama mai harami, shi kuma ya sanya Madina ta zama harami. To bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi Ibrahim ya yi wa Makka addu'a, shi ma ya yi mata addu'a. Ya zo hadisin Anas ya ce Allahumma ja'al bil Madinati dha'ifai ma ja'altahu bi Makkata min albaraka. Allah ka sanya wa Madina ninkin abin da ka sanya wa Makka na albarka. Manzo Allah sai roƙi ninki bi ma na abin da aka Annabi Ibrahim ya roƙa wa me? Ya roƙa wa Makka. Sannan a ɗaya ruwayar yana cewa Annabi Ibrahim harama Makkata wa da'alaha. Annabi Ibrahim ya sanya Makka harami, ya yi mata addu'a. Ni ma na sanya Madina harami kamar yadda Ibrahim ya sanya wa Makka, ya sanya Makka harami. Ni ma na yi addu'a ga Madina, fi muddiha, a mudu na awo, wasa'iha, da kwanan awa, kwanan awanta, mithlu ma da Ibrahim li Makkata, kwatankwacin irin yadda Annabi Ibrahim ya yi addu'a ga Makka, to ni ma na yi wa Madina ainihin wannan addu'a. To wannan ya nuna kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Madina, duk da cewa me? Duk da cewa Makka nan ne mahaifarsa, ba da sansa ya fita daga Makka ba. Da lokacin da ya fita ya tsaya a wani guri, ya waiwayo ya kalli Makka, ya kalli Makka, ya ce innaki la habbu ardillahi ila Allah. Ke ce mafi soyuwar ƙasa Allah zuwa ga Allah. Wa innaki la habbu ardillahi ilayya. Ke ce mafi soyuwar ƙasa Allah zuwa gare ni. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu minki. Ba dan an fitar da ni daga gare ki ba, da ba zan fita daga cikin ki ba. Manzo Allah ya juya kuma ya kama hanya ya tafi. Kenan ba da sarransa ba, to amma kuma ya yi kishin Madina saboda me? Saboda irin alherin da su kuma mutanen Madina suka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu tsaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.